Amin.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 44 a cikin wannan shiri.
44. Ƙwarai ko.
Yau za mu karanta wannan hadisin na rashin kan gado wanda ake cewa wai in talauci ya ma yawa Ka ƙara aure.
ka ƙara aure.
Kuma ka san abu mamakin hadisin? Ga wancan hadisin kuma na cikin Ibnu Majah cewa wai manzo Allah ya ce ku auri matan da ke haihuwa, ku tara 'ya'ya, manzon Allah zai yi alfahari da yawan 'ya'yan ku ran tashar kiyama. Kuma inda suke da rudu a tarihin da suka ba da kuma sai suka ce shi manzon Allah matan shi 11, amma kuma sai suka ce 'ya'yan shi bakwai.
Ƙwarai ko. To.
Suka ce matan shi 11, amma kuma 'ya'yan shi bakwai, amma kuma yana cewa wasu su tara 'ya'ya. To shi bai aiki da hadisin ba?
Gaskiya ne.
Shi annabi kuma shi ya kawo mana ayar da ta ce mace ɗaya ce zuwa huɗu. Shi ma Hudun halattawa ne aka yi, ba ce aka yi wa wajibi ba ne.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ɗaya ne zuwa huɗu. To amma sai suka ce wai shi manzo Allah matan shi 11, suka ce kuma ya ce a yawaita 'ya'ya, amma kuma a tarihin sai suka ce a'a, 'ya'yan shi guda bakwai ne. Suka ce akwai Alƙasim, akwai Abdullah, akwai Ibrahim, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima. Su ne suka ce ai guda bakwai din ko? Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Shine tarihin da suka ba da. To tambaye shine, ya magana wannan hadisin, shi ba sai aiki da shi ba?
Ƙwarai ko.
Shi bai yi aiki da hadisin ba, sai dai ya gaya muku ku yi. Nan zaka gane shiri ne malam. Wallahi zai shiri ne. Saboda haka bari mu gangana cikin Tarihul Khatib al-Baghdadi, juz'i na 1, shafi na wato 365. Ya ce wai wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Ya ce faƙala inni faƙirin, sai ya ce manzon Allah talauci ya man yawa. Ƙala sai ya ce tazawwaj, je kai aure. Ha. Sai ya je ya aure, sai talauci ya ƙaru. Faƙala ya ƙara za ce inni faƙir, ya ce manzon Allah talaucin nan fa ƙaru, ya ce tazawwaj, ƙara wani auren. Aka ci gaba da yin haka, haka za ila an tazawwajar rabi'a, haka aka ci gaba da yi sai da ya mata huɗu.
To.
To tambaye shi ne, ba mai wauta kamar wadda ta yadda aka ƙara da ita.
Gaskiya ne.
Tunda talauci ne fa yayi yawa. Sai aka ce ƙara aure. To farko shi ma auren ai hidima ce, to da me za a ƙara shi?
Ƙwarai ko.
Eh? Kuma tunda guda ɗaya ce aka ce talauci ya yawa aka ƙaro ta biyu, dole a nemo mata kwanon ta wanda ake zuba mata abinci ita ma.
Dole ne.
Kai ka taɓa jin rashin kan gado irin wannan? To ba addinin musulunci ya zo da wannan ba. Shegantaka ce kawai ta malamai. Billahi su suke zan nasu tsara su shirya saboda musulmi su ruɗa kansu. Kawai ka yi aure aure ka ruɗa rayuwarka, ka zo duniya baka fahimci komai ba, haka koma ga Allah. Ka zo a ruɗe ka koma a ruɗe. Billahi lazi. Dama wannan matsalar ka tada babanka cikinta, a ruɗe kuka zo ga baki ɗaya babanku ka gane gidanku ruɗe ne kawai, ba akwai matsala. Billahi lazi. Akwai wanda yana isowa gidan a ya gane ruɗe ne.
Gaskiya ne.
Saboda ai zai ji kullum magana abinci ake yi. Zai ga da mahaifin shi da mahaifin shi suna takaddama kan hidimar sanwa, ko ta ce taron ta kaza ba a bata ba.
Ƙwarai ko.
Kai ka tabbata ba ku da gida. Billahi lazi. Takaddama wata abinci tun da ka tashi fa kaga ana wannan magana. To ya kake tsammanin a biya maka naka bukatun tun da bukatun mahaifiyarka ma ba su biya ba? Kai ina maganan naka?
Wallahi gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Hmm? Duk yadda ya san ka shi babanku ya gane ka ya san ka, ya riga sanin mahaifiyarka sannan ya san ka.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To ya kasa biya mata bukatunta na rayuwa. Ina ga kai? Saboda kan kana ware kato ka je ka nemo, wallahi ka tashi ka nemo. Ina gaya maka gaskiya kan ma ka yaudari kanka.
Gaskiya ne.
Tunda kaga shiru ne.
Ƙwarai ko.
To dukkan rashin tsari ne ina tabbatar maka. Talauci akwai shi, akwai arziki, amma ana jawo talauci.
Rashin tsari. Ana jawo shi.
Hmm?
Ana jawo shi sosai.
Yanzu sai likita ya gaya maka ya ce wannan abincin ka riƙa cin shi, yanayin jikinka zaka iya kamuwa da cuta kaza, sai ka ci gaba da ci. Jawo abun ka yi ai. Hmm?
Ƙwarai ko.
Aka ce maka in zaka tsallaka kwalta leƙa, sai ka kiya. Ka ki dubawa, jawo abun ka yi.
Tabbas.
To ita matsala ana jawo ta. Da ka je kasuwa ka da kaza ya tashi a ɓangaren harkokin kasuwarka, ka gane kaza yanzu shine zai iya samun sauƙi, in an zo shi za a iya saye. In ka sawo wancan abun mai tsada ka zo da shi aka ki saye, kai ka jawo matsalar.
Haka ne.
Amma an ma lissafi, ya kamata ya zama kana da lissafi. To haka tsarin rayuwa yake. Aure ba abu ba ne wanda in an je lahira sai an tambaye ka ma a ce shin kayi aure, hisabi za a yi maka, amma yaya kayi aure kuma 'ya'yanka nawa, saboda da su za a yi ma hisabi. Ba haka tsarin yake ba.
To amma shi wannan hadisin shi kuma na Ibn Majah 2050, wato abun nan hadisi na 2050, shi caye tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasiru bikum yawmal qiyama. Ruwaya kashi uku ce. Akwai mukasiru bikum umama, akwai mukasiru bikum anbiya. Shine ni wai zan yi alfahari da yawan 'ya'ya ga annabawa ranar tashin alƙiyama.
To, in ji annabi.
In ji annabi wai zai ma sauran annabawa alfahari. To shi annabi yana alfahari ne? Eh, zai ma wai sauran annabawa, mukasir bikum al-anbiya din kenan. Wai zai ma sauran annabawa alfahari da cewa yana hiko yawan mutane. Ya kamata ka dawo cikin taitayinka ka gane cewa Allah mai girma da ɗaukaka zai tambaye ka kan tarbiyyar 'ya'ya, amma bai tambaye ka kan yawansu.
Gaskiya ne.
Kuma shi tarbiyye Allah ya baka fawa, kai ne za ka yi. Caye ku za ku yi da kanku.
Gaskiya ne.
Ka gane aye, ya ayyuhal lazina amanu, sai ce ku anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bai waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, kuma ku kare iyalanku, naran, daga wuta, ku ba su tarbiyya.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Wannan aikin ka ne, kai zaka yi shi ba, ba wani zai maka shi ba. Ba wai buƙata yake kullum addu'a ce kadai ba, sai ka haɗa aibun da aiki. Ba addu'a kadai zaka yi kace Allah shirya mana yara ba. To yanzu misali, zaka iya kullum kai ta ce yaran nan Allah ba su ilimi, sai ka kisa su makaranta?
Bai yiwa.
Idan kana so su yi ilimi, me zaka yi? Sai ka sa su makaranta, sai ka bi su da addu'a.
Dole a kai su Ƙwarai.
To haka ita ma tarbiyya, ba ca zaka yi Allah shirya mana ba, sai ka ɗauki matakai, ka yi duk abin da ya dace, sai ka ce Allah shirya mana. Yanzu idan aka ɗaura aure, za a ce Allah ya baka ikon riƙewa, ko ba haka bane?
Haka ne.
To hidindimin da zaka nemo kuɗin riƙewai gwargwado, shin addu'a zaka ci gaba da yi ko tashi zaka ka nemo?
Dole a tashi.
Ashe kaga amma addu'a Allah ya baka ikon riƙewa, amma sai ka ta nema.
Ƙwarai ku.
Ba a ce ma Allah ya bada zuri'a mai albarka ba?
An yi.
To kowa ya ga don shi daban-daban, Allah ya bada zuri'a albarka. Mu ga yadda za a same ta.
Bai yiwa.
Ba hanyoyin ka bi ba?
Dole.
Sadda ka bi duhu ka gaya ma wani? Ashe he da kai aiki sannan Allah ya bada zuri'a mai albarka.
Ƙwarai.
To wai me yasa dan Allah baku da kan gado abu ga ya kiri-kiri a bayyane, sai kai aiki da shi a wani wurin, a wani wurin kuma sai ka sa shegantaka ka ce ai Allah ke komi, bayan ya baka hankali ya ce za ka yi ne.
Haka. Son kai kenan.
Son kai ne. To in dai a tsarin Qur'ani ne, magana a ce wai tare 'ya'ya, a'a, Qur'ani ya gaya maka tsari. A ce wai 'ya'yan nan wai yawaita su jifa. Saboda haka ba wata aya da ta hana ka ƙayyade iyali, ka auri abin da kake iyawa, ka kuma haifi abin da kake iyawa, ka sa matarka ta ɗau mataki, ka gaya mata cewa lallai wannan yaron da aka haifa sai lokaci kaza, in mata kama za a ƙara. Bayan an yi kuma ka ce daga nan ya isa.
Gaskiya ne.
Ba kai ba laifi kowa laifi ba, malam.
Haka yake.
Ba kai ma kowa laifi ba. Ba wanda ya kowa hauka kamar wanda zaka je nan, to in yawa ne ba ga China ba. Ka san ina mangara mutane kan wannan maganar.
Ƙwarai ko.
Saboda ita China fa, duk yaron da zai gama sakandare fa zai hito ne da sana'a. Kahin sakandare, yanzu duk abubuwan da muke amfani da shi ƙasar nan a gidajenmu, 'yan sakandare ke yin shi a China.
Tabbas.
To mu kuma ba mu komi. Duk yawan mutanen da ka gani China, kowane mutum biyu akwai mai kula da wannan mutanen. Shi yasa su tsare, ka san kalmomin nan da duk abin da aka taso kawai malamai su riƙa cewa haramun ne, haramun ne, duk shi ya maida mu baya.
Wannan gaskiya ne.
Saboda su can za su yanke hukunci kawai su ce doka kaza ce, shikenan. Ina tabbatar maka, ka san kamata ya a samu wata dokar ƙasa ma a ƙi magana aya, a ƙi magana hadisi, kawai a yi magana. Kaga su can tunda ba wani wanda zai zo ce masu haramun ne.
Babu.
Saboda ayoyin duk birkice ake fassara su. Sunan ƙasar da an zo aka kawo wata aya, sai shi in shugaban ƙasa ne zai kafa ko doka, ko gwamna ne zai kafa doka, sai ya riƙa ganin kamar ƙaryata ayaye in malamai suka ce haramun ne, alhali su kuma malaman kawai su suka juyar da ma'anar ayar, kwata-kwata ba ta yi kama da abun ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kai da iyali sai suka kawo aya wai wala taqtulu auladakum, wai kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. To tambayar da zan maka, shin idan ka ce matar da ka tsaye da haihuwarta ta ba da tazara, sai ka ce wannan abun kashe ɗa ne, to wannan ɗan da ka kashe namiji ne ko mace?
Ƙwarai ko.
Kuma me hukuncin ka? Abin da ake kira walad fa, walad sai fa an yi cikin nan, wannan ɗan ya samu, sannan sai ya zama walad.
Ƙwarai ko.
Shi kuma wannan ba a ma same shi ba. To Can shi Allah da ya kawo maka cewa in baka da dama auren ma ya ce tsaya sai ka samu dama. To wannan tsayawar da kai, ai akwai 'ya'yan cikin mararka kuma Allah ya ce ka tsaya tukun, wal yasta'fi bil ladzina.
Ƙwarai. Akwai su.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah ya ce wal yasta'fi bil ladzina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu dama hali na aure ba, ba su wadata, to su kame hatta yughnihumullahu min fadlihi, har Allah ya ba su wadata.
Ƙwarai.
To nan a daidai lokacin babu 'ya'yan cikin mararka?
Akwai su.
To Allah kuma ya ce dakata, kai da haihuwa ne? Ka gane karatu da kyau, malam.
Gaskiya ne.
Kai, mai sauƙi.
Amin.
Allah mai girma da kuma shi yasa dukkan rayuwar da ake yi ta Afirka, wallahi zaka samu duk wanda kaga ya je mai ya lalace ya koke ko ya zo ya kawo maka koke, zaka ji maganar iyali zai maka.
Wallahi gaskiya ne.
Kawai maganar iyali ce, wallahi da yake gidan haka aka tashi, wallahi da yake yarinya zan aurar, wallahi yaro ne kwanan nan ake masa kaza. Kawai zaka ji labarin da yake maka ba na kanshi ba ne, na maganar iyali ne kawai.
Wallahi gaskiya ne.
Ka san yanzu da yake wallahi iyali sun riga sun yawa, ka san yanzu hidindimu sun sallah in ta matso ba ta kanka kake ba. To kai ka ruɗa kanka da kanka fa.
Ƙwarai ku.
Haka kawai kana zaman ka lafiya ka ruɗa kanka.
Ƙwarai ku.
Ya kamata mu dawo taitayin mu kan wannan abun, kan mu bari malamai su gurɓata mu da an magana riƙa cewa ai masussuka shi ba yahude ne, ai so yake. Zan tambaye ka don Allah, daga kake ce man zuwa ba yahude zuwa me kaga ya rage ni?
Ƙwarai ku.
Mi kaga ya rage ni? Duk abin da zaka faɗi duniya in dai faɗi ne fa, wallahi sai dai ka faɗi saman na wani. Shi yasa da kaga gaskiya ban faɗe ta ba, wallahi ban gano ta ba.
Gaskiya ne.
Ina gano ta sai na faɗi. Duk abin da zaka faɗi min kuma dama an daɗe da gaya mani. Ina fata an gane. To shine Allah ya gaya mana tsari, fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ce fankihu ma tsaba lakum. Kaga nan makayyadewa ce da tsari Allah ya baka. Yace ku auri abin da ya muku daɗi. Masana sai ya kawo magana biyu.
Ƙwarai ku.
Wasu lasa ko uku uku. Wa ruba'a ko hurhudu. Yace
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Ka ji izhari mana dole ai fa in khiftum.
Ƙwarai ku.
Idan kuma kun ji tsoro Allah ta yadilu ba za ku iya adalci ba, fa wahidatan sai ku aure ɗaya.
Gaskiya ne. Haka yake.
To adalcin nan kakkai tsamani yana shamilewa da komi, da riƙe su, da tarbiyyantar da su abin da zaka samu, da kuma su kansu kulawa da matan, sai ya zama kana iya yin adalci kuma kana da lafiya ta auren ma da zaka iya riƙe mata hudun sannan ka wuce ɗaya.
Gaskiya ne. Ba dabara dabara.
Ba dubara ko hikinkimu ba ko wayo ko shaye-shayen banza da wani. Ya zama Allah ya baka lafiya da zaka iya riƙe su, ba wai tara su zaka yi kawai ka ce ai wallahi gidan ba a rasa masara, ba a rasa shinkafa, ba a rasa kaza, ba a rasa kaza.
Gaskiya ne.
Wani abin ba shi kaɗai ba, ana buƙatar shi amma ana buƙatar kuma ita ma lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan kuma idan Allah baka lafiya baka da wadata, ba wai cewa zaka yi kuma dalilin kana da lafiya kai ta yi hauka ba.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Saboda haka tsari yana da kyau mutum ya zama yana da tsari a rayuwa.
Rayuwar ma an aka tsara ta tashi daɗi.
Ta fi daɗi. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Saboda haka alaran ma a nan za mu tsaya.
Alhamdulillah.
Bari mu tuna 'yan mazan jiya.
To.
Wato lokacin da suna kamun fara da'awa kenan. Wa'azi na wasa Qur'ani. Bari mu dan taba 'yan mazan jiya. Bismillah. Wa'azin da yanzu ko da kuɗi ba su isa su yi shi ba.
Gaskiya ne.
Bismillah algata mala. Faɗi darajar Qur'ani mu ji.
To amma rama tsakaninka da Allah, a Qur'ani babu inda Allah ya ce ba wanda ya sai ya zo da abin da ya fi Qur'ani?
Akwai.
To karanta mana aya. Kasu ce daga Gombe na zo da ita.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kurka faɗa musu ba Muhammadu Bakari shi kadai ba. La in jtama'atil insu wal jinnu, da mutanen duniya da aljanun duniya da za su taru. Ala an ya'tu bi misli hadha alquran. Su zo ba da abin da ya fi Qur'ani ba, su zo da abin da ya daidai da Qur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da sashin su ya taimaki sashi ba su iya wa, inji Allah. Yanzu kai abin da muka ce ba mai yadda ba, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Kai wanda kake magana ba inda Allah ya ce ba zai yiwu ba. Me ya alaka wannan dogon labarin naka na kame kame da abin da muka kawo hujja daga Alkur'ani mai girma?
Jawahirul Ma'ani ce yake so soke a lokacin.
Yana so ya soke Jawahirul Ma'ani ne yake bayanin cewa to ba wanda ya isa ya zo da kwatankwacin Alkur'ani, yana ba Qur'ani girma da daraja. Wa shi wannan abu zai zo ya gagare ku?
Allah ya gagare su.
Ba ku da iko yanzu ku haɗu darajar Qur'ani. Da an ji kun haɗu Qur'ani ya dai ku ce duk Qur'ani to ina kaza, ina kaza cikin Qur'ani, ai Qur'ani bai da kaza ma, babu kaza cikin, ka isa kawo kaza cikin Qur'ani. Wai yau Qur'ani kuka da kuna ma wannan suka, asara ta same ku.
Ta karama ba.
Wai tambayar da nake yanzu, in kuka ji irin wannan wa'azi naku na 'yan mazan jiya, ba za ku riƙa tunowa ba? Kunya ba ta kama ku?
Wallahi.
Ku ne kuka wasa Qur'ani jiya, yau kuma dalilin masussuka kun yarda ku riƙa sukan littafin wanda ya halice ku, kuma lahirar shi za ku.
Ƙwarai ku.
Bukhari bai da lahira, Muslim bai da lahira, bai da sakamako, amma kun yarda dalilin littafin Bukhari ko Muslim ku kushe littafin Qur'ani na wanda ya halice ku.
Gaskiya ne.
Ba ku tuna zuwan ku gaban Allah. Ai, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
Mu ta yi wurin masu kiran waya.
To.
Yau muna ƙarshen sati ko?
Yau ƙarshen sati ne.
Sai kuma in Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Insha Allah.
Da bismillah Allah mu fara da kai.
To. Alami na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum.
Shugaba na ga ya shigo a guje, bari mu sallame shi.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Nusa San Petro, ƙasa Abrikos.
Malai Nusa San Petro, ƙasa Abrikos, barka da shigowa.
Yawa, tafsirin Qur'an bil Qur'an malam.
Haka yake, ko shakka babu.
Allah ƙara malam lafiya da kariya malam, a ci gaba da tona ma bakadar musulman asiri malam.
Amin, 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 muna godiya.
Yawa, ana wayarwa al'ummar musulmi kai malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa malam, muna da tambayoyi yau sun kai kashi uku insha Allah.
To bismillah, ta ɗaya.
Yawa, mai tambaya na farko malam Ayuba ce yana tambaya game da halaccin easy buy.
Menene haka?
Easy buy kamar a ba da wani abu haka, kamar matsayin jingina ne, sai a azama kuɗi ka rinka ga a hankali a hankali.
To na farko abin da na san Allah ya magana shi shine jingina. To shi wannan me bambancin shi da jingina? Yi man bayanin shi dalla dalla sai in gane me bambancin su da jingina.
Yawa Yawa ya buga misali kamar masu karɓan a daidaita sahu haka ko masu karɓan haka.
Ok, shikenan, Na gane abin da kake nufi. Nan muna ce mashi hire purchase.
Yawa, shi ne aka nufi.
Wannan bai da laifi kwata-kwata, hire purchase. Kamar misali, ana sai da abu kila miliyan 1, to sai in nan take ne zaka biya miliyan 1, amma malamai sun ce riba ce.
Gaskiya.
Amma Qur'ani, in ka bi tsarin Qur'ani, ba inda Allah ya haramta maka wannan abu.
Gaskiya ne.
Shine sai wani ya zo ya ce maka to in zaka biya da kaɗan kaɗan zai sai da maka miliyan 1 kila da 100,000 ko da 200,000. Kai kuma in aka ce sai ka haɗa miliyan 1 da 200 nan, baka da su, baka da hanyar su.
Ƙwarai ku.
In miliyan 1 ake sai da shi kuɗi hannu, sai zo ya ce to zai sai da maka miliyan 1 da 200, da haka yanzu in ka ba da 600 za a baka, sai ka riƙa biya a hankali. To wannan kuɗin a dunkule da ka bashi, ai da ya je ya juya su ya ci gaba da kasuwa. Yanzu ka zo ka riƙe mashi jari. Saboda haka wahala ce ya yi maka. Shi kuma duk wanda ya yi wahala ya yi motsi, babu laifi a biya shi wahalar da ya yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai ya taimake ka, ka mallaki wannan abun wanda da baka da kuɗin shi, baka san kuma da zaka tara wannan kuɗin a dunkule ba. Yanzu kuma ya baka hanyar da zaka riƙa neman kuɗin, shine ita wannan motar ko NAPEP ko wani abu. Da haka da ita zaka riƙa neman kuɗin kana kawowa, da haka haka mallaki taka. Da haka kun taimaki juna, shi ya yi kasuwanci da kai, kai ma ka karu da shi. Dama kuma shi kasuwanci Allah ya gaya mana yarjejeniya ce. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراد منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyin junanku da barna da ƙarairayi da zalunci. Sai aka ce illa an takuna tijaratun, sai dai in kasuwanci ne. Shi kuma kasuwancin an taradin minkum, akan yarjejeniya ta tsakaninku. Don haka shi mai haya face ya yadda, kai ma ka yadda, ba wanda ya ji an cuce shi, saboda haka ya halatta.
Gaskiya ne malam, Allah saka da alheri.
Iyaka kawai abin da zai sa shi mai haya face ya sa tausayi cikin abin, kai kuma da aka ba ka sa gaskiya. Na farko kai yayi la'akari da kai talaka ne, baka da hali, ya zo ya tsangwama ma wasu kuɗin da ya cutar da kai.
Ƙwarai ku.
Dan dai ba yadda ka iya, kana son wannan abu, sai ka haƙura.
Kamar ya ɗan yi ɗan kidnapping ɗinka kaɗan. Ina fata an gane. To kar yi haka nan, ya sa tausayi, ya sa tausayi, shi ma sai Allah ya taimake shi.
Gaskiya ne.
Kai ma kuma kakka ga cewa yanzu shikenan an miƙa maka abu baya hannun shi, ka je ka kashe mota ka ƙi biyan kuɗi ko kuma ku yi ta wasan ɓuya kai da shi, kai ma kakka yi haka.
Gaskiya ne.
Kowa ya yi gaskiya sai kaga Allah ya taimaki kowa. Wannan shi ne.
Gaskiya ne.
To za ka cinye mana wani Malam Yusuf Petro, aje wata tambaya sai ka sake wata shigowa.
Gaskiya ne ma. Yawa, tambaya. Yo, masha Allah, malam, muna godiya.
Don wani shi ma ya samu, kar shugaban kira ya cinye ya cinye komai.
Eh, haka ne, insha Allah, muna godiya, muna godiya, Allah saka.
Yawwa. Barka da zuwa.
Yanzu magana yake da wani ko?
Barka da shigowa.
Karamakallahu, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana, daga ina?
Basiru Nuhu Sabon Layi, tafiya Fan Beguwa.
Tafiya Fan Beguwa, ya gajiya?
Alhamdulillah, malam, ya karatu?
Gashi ana ta bugawa.
Malam, wai shi kenan yanzu malam shi ko da Qur'ani ya gagare su kenan.
Yanzu ba da za su iya koda Qur'ani, wane su?
Gaskiya malam, ka ba su shawara su daure su dawo su ci gaba da koda Qur'ani.
Eh to ai abin da yasa gani suke kamar mu za su yi ma aiki, kaji dalili.
To ai shine, amma malam, abun mamaki da kuna karatun nan dai a ce ta dalilin kaza kawai shikenan abun ya gagare ku.
Wallahi ka dai gani, to ya kamata dai a canza shawara kam.
Gaskiya malam, ta bakin ka fa an yi mummunan ƙarshe gaskiya.
Mummunan ƙarshe ne, ai ba kyau, ai ƙarshen ba kyau.
Ubangiji dai Allah ya kara lafiya.
To amin, muna godiya, muna godiya.
Na madalla malam, Allah ya saka da alheri.
To Allah shi ƙara albarka, muna godiya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Wala ina wani?
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Adamu Wambau, yar Kano.
Kiru Kano ba, barka da shigowa.
Gaskiya ne malam, ya ƙoƙari a karatu malam?
Alhamdulillah, ya Kano?
Lafiya kalau, abokanai na suna can gaida ka malam, ban samu kira ba.
To gashi yau ka samu aiko, muna godiya sosai, ka ce muna ansawa.
Sun ce suna fatan alkhairi, Allah ya ƙara taimako, Allah ya sa mu ga min aljannati wan nasi lami lafiya, Allah ya ƙara kariya malam.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Azrama, ka yau ka yi wani abu kuwa?
A'a.
To bismillah.
To Malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Ɗaya. Na'am.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sako daga Zakiyu Lawan.
Na'am.
Garin Ɗan Wata.
Na'am.
Soba Local Government kenan.
To muna ansawa.
Jihar Kaduna. Ya ce muna miƙo saƙon gaisuwanmu ga malam da sauran 'yan uwa matasan Ƙur'ani da ke cikin garin Ɗan Wata.
To alhamdulillah.
Daga Allah ya kare malam daga sharrin masharranta.
Amin.
Sako daga Zakiyu da Jafar da Yunus da Usama da kuma sauran mutane da dama a mabiya Alƙur'ani matasa da ke cikin garin Ɗan Wata.
To alhamdulillah, muna godiya, muna gaida su. Gashi lokaci ya yi mana halinsa, muna addu'a Allah ya karo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ya karo mana taimako, ya kawo mana ci gaba albarkacin Alƙur'ani.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.